Injiniya Faruk Ahmed ya yi murabus a matsayin shugaban hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya tare da takwaransa Gbenga Komolafe, shugaban hukumar kula da harkokin mai NUPRC. Dukkaninsu tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya naɗa su a shekara ta 2021 bayan kafa hukumomin ƙarƙashin dokar man fetur ta PIA. Wannan dai na zuwa ne bayan zargin da attajirin ɗan kasuwa Aliko Dangote ya yi wa Injiniya Faruk Ahmad na rayuwa fiye da ƙarfin albashinsa na ma'aikacin gwamnati, musamman dangane da kuɗaɗen da ake zargin ya kashe wajen karatun 'ya'yansa a ƙasar Switzerland. Zargin dai ya haifar da muhawara da ya sa Dangote ya haƙiƙance cewa akwai buƙatar bincike, inda ya gabatar da ƙorafi a gaban hukumar yaƙi da karɓar rashawa ICPC a Najeriya. Sai dai a cikin sanarwar da ta fito daga mai ba shugaba Tinubu shawara kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya ce shugaba Tinubu ya naɗa Injiniya Sa'idu Aliyu Ahmad a matsayin shugaban hukumar ta NMDPRA domin ya maye gurbin Injiniya Faruk Ahmad tare da Oritsemeyiwa Eyesan a matsayin shugaban hukumar NUPRC. Shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa da ta gaggauta tantancewa tare da amincewa da naɗin sababbin shugabannin manyan hukumomin da ke kula da harkokin man fetur da iskar gas na Najeriya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.